Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yanzu yanzu Musa, mutumin da yake bin rigagen Fulani yana canjawa Fulanin ra'ayinsu a dangane da nuna masu da kuma koyi akan cewa su bi addinin Kiristanci, ya sha da ƙyar a jihar Bauchi. Lallai babu shakka wannan matashi ne wanda ya shahara wajen ganin cewa ya canjawa Fulani ra'ayinsu a dangane da yanayin yadda yake ganin cewa wayewarsa da gogewarsa ta kai da ya je ya samu rigar Fulani ya je na nuna masu addinin Kiristanci, wanda yake nuna masu arahasa da kuma irin daɗinsa, wanda yake nuna cewa addinin Musulunci hakika ba addini ne wanda ya kamata a ce mutane suna yi ba. Wannan al'amari ya daɗe ana yin labarin, amma sai dai yanzu haka labarin ya waɗe ko'ina, duba da yadda mutane suka fara fusata da yanayin yadda mutumin yake yi, wanda aka tabbatarwa da duniya cewa idan dai har aka ci gaba da barinsa yana yaɗa wannan addini na Kiristanci, duk da ba sabo ba ne a yanayin yadda muke yin rayuwa ta yau da kullum da su, muna cuɗannin cuɗe ka, amma babu wanda yake yaɗa da a wasu daga ɓangaren wanda yake shi da musulmi ne kuma ya koma kiristan irinsa, wanda har mutane suke ganin cewa babbar feluwa ce addininmu daga ɓangaren wanda ake ganin cewa musulmi ne kuma ya koma kirista, wato dai ridda. To masu sauraron mu na yau da kullun, don jin cikakken bayanin yadda wannan bawan Allah ya sha da kyar a dangane da yada da awar ƙarya da yake a ɓangaren Kiristanci, ku biyo mu da subscribers haɗa ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran na yau da kullum. Wannan mutumi ya kasance musulmi ne, sai dai kuma bai yi karatu a wannan ƙasa ta Najeriya ba, wanda ya je karatunsa a ƙasar Amurka, wanda har mutane suke ta cacar baki a dangane da yanayin yadda ya koyo ɗabi'a irin ta koya mutane addinin Kiristanci, wanda waɗansu daga cikin mutane waɗanda ake zargin cewa sun karɓi addinin sun kai aƙalla kusan mutum bakwai, wanda ake tunanin daga ɓangarorin mutanen da suka karɓi addinin daga ɓangarorin rigagen Fulanin da yake zuwa yana kai masu da'awa ta ƙarya ne, wanda har ake tunanin sanadiyar wannan mutumi mutane da dama sun ji suna sha'awar su shiga wancan addini na Kiristanci. Sai dai da yake dama Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ne wanda ya san irin abin da ya yi wa waɗanda suke irin wannan rayuwar tanadi. Duba da yanayin yadda addinance na Musulunci, dukkanin mutumin da ya radda ya koma addinin kafirci, to haƙiƙa jininsa ya halarta, wanda mutane ya dama ba su yadda da cewa akwai wanda lokaci ɗaya zai ji yana sha'awar komawa addinin Kiristanci ba, duba da yanayin yadda ake hangen addinin Kiristancin ba shi da wata tsafta kuma ba shi da wata ma'ana ta wajen ganin cewa ɗan adam yana cikin Musulunci, addini mai tsafta, ya kuma koma addinin Kiristancin. Hakika dukkanin waɗanda suke irin waɗannan abubuwa muke ganin cewa kwaɗayin duniya ne da abin da yake cikin duniya shine nan yake ruɗe su, suna ganin cewa gwara sun bar addinin Musulunci, wanda za a kwaɗe ta musu wani abu da za su samu a rayuwa idan dai har su ma suka jawo wasu suka yi musu da'awar ƙarya. Wannan ba shine farko ba, kuma shine nan abin da ake tunanin cewa ya zai zama ƙarshe ba, sai dai mu fatan mu kullum Allah Ubangiji ya ƙara wa Musulunci ƙarfi kuma ya ƙara ba shi kariya a ta kowane ɓangare, duba da yanayin yadda annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka sha gwagwarmaya kafin kafa wannan addini na Musulunci, wanda yanzu har ta kai ta kawo muke ganin cewa addinin Musulunci shine lamba ɗaya, duba da yanayin yadda yake addini na Islama, addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ubangiji ka ƙara kare musulmi da kuma Musulunci. Allah ka tsaye da zuciyoyinmu waje ɗaya akan addinin Musulunci. Kada Allah ya sa zuciyarmu ta yi rawa irin ta mutanen da su ka kauce daga kan hanya irin ta koyarwar Allah da manzansa. Lalle babu shakka tun daga duniya ya fara ganin ramakon irin abin da ya wa addinin Musulunci, ko da an kashe shi ma wannan babu laifi, jininsa ya halatta. Masu mu ne da kullum, Allah ka sa mu dace, Allah ka ƙara mana san annabi.